Cikin mata 'yar auta, samun tana cika buri, ko biyo ni zan ba ku bayaninta. Ni matsayin ta gare ni bai misaltuwa, sai dai na kimanta. Gare ni ta riƙe sirri, ta yi tsayin da ka bata mun wauta. Wannan ya zama dalili zan warware muku kulli. Tana da kyawun hali, tunda ta rabu da ni na jihar arai a duniya na sa'a. Komai na ce mata ba ta tirjiya, bare ta ce min a'a. Sannan na gane gare ta da nutsuwa, 'yar lelaga ta da da'a. Mai haƙuri da kamala, gashi tana riƙe sallah, 'yar lela baiwar Allah. Kowace zuciya kun san ta fi san ta yi gaman alkhairi. Kamar a ce in za a yi kasuwa dole a biɗi jari. Ranar da na same ta cikin gida, 'yar lela na cika buri. Ni ta riga ta jani, fada ta so ta kai ni, ta sana kasa sukuni. Na zama bani da kalmar ambato da ya wuce na yabe ta. Ko da cikin duka taron 'yan uwa ina yawaita batunta. Cikin dubun mata in sun fito, 'yar lela babu kamar ta. Tana da dogon gashi a hannuwanta da ƙunshi, a kanta ne na kake shi. Aurenta ba na fashi, inda rai da rabo zan samu. Dare da rana ina yin addu'a, Rabbana ya kai mu. Gare mu dangi si ta tururuwa sun zo su shaida bikinmu. Farin ciki mun samu, furar mu teken damu, hagun mu har damar mu. Na ga masoya nesa da kurkusa suna ta fatan kairi. Sannan suna mana fatan addu'a, Rabbi ya kada sharri. Yar doguwa mai dimple, 'yar lele santa ya shiga sashi na.
Kai, wannan dai ta sha yabo. Barka ka, sannu.
Sannu sannu.
Ta biyu fa?
Ta biyu Halacci.
Halacci.
Yeah.
Masha Allah. To. Barkanki da shigowa. Ya suna?
Sunana Malama Halima.
Malama Halima. Ke ma kina waƙa kenan?
Insha Allahu.
Ko fim ko duka?
Kowanne.
Masha Allah. SB, wata waƙa za ka yi mana ta biyu?
So suna waƙa Halacci.
Masha Allah. To bismillah.
Okay.